Bana ka taɓa, karon farko Hassan Makeup ya yi abun kirki. Sarkin mata ya yi magana kan raba kuɗin da Murja ta yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine, bana ka taɓa fa sai dai mu ce bana ka taɓan, domin kuwa karon farko an ga Hassan Makeup ya aikata aikin kirki a shafinsa na TikTok. Hassan Makeup dai fitaccen ɗan TikTok ne wanda aka san shi da mai lakabin tsinin tsinin. Lalle Hassan Makeup shine mai tsinin tsinin, zagi, shan ashar da cin mutunci da zagin iyayen mutane da sauransu. To amma sai dai yau kwatsam an ga Hassan Makeup ya shiga wani rikici, inda wata mata ta fito neman taimako kan cewa wasu suna yin lalata da su, sun lalata mata abubuwa, wanda hakan ne ya jawo mata yoyon fitsari da sauransu, wanda hakan ne sa Hassan Makeup ya shiga cikin wannan abu, ya yi ruwa ya tsaki. Yanzu haka an samu mai ɗaukar nauyin asibitin wannan yarinya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane mai idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba ni labarin ya aka kika samu HIV.
Barayi ne suka shiga garin da ne aure. Suka je suka kashe mun miji, suka kashe wanshi, kuma ga ciki ina da shi tsawon wata 8. Suka kora mu ƙarfe 2 na dare, suka tafi da mu cikin jeji. Suna ta ba mu wahala, suna ta kora mu kamar shanu. Suka rarraba mu guri-guri
To su barayin da mota suka zo ne koko da menene?
A'a, da mashina ne suka zo.
Mashina guda biyu ko uku?
Gaskiya mashinan sun kai 50 ma ko 100. Don duka suka tada garin. Sun hana kowa.
Kimanin zuwa su kimanin wata nawa kenan ko shekara nawa da abin nan ya faru?
Za a kai kimanin wata 8 yanzu da Birnin Gwari.
Wane gari ne? Kaduna kenan, Kaduna State. Ita wannan wace ce a gare ki?
Wallahi mahaifiyata ce.
To bayan sun kai ku daji, me ya faru?
Bayan sun kai mu daji, bayan dai suna ta bamu wahalhalun wahalar yau daban ta gobe.
Wahala wace iri?
Amfani suke yi da mu. Su yi amfani da mu ta gaba da ta baya da sauran 'yan uwana mata waɗanda suka ɗauke mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ba su ba mu abinci, ga wahala, kuma su matsa mu dole sai sun yi amfani.
Yanzu idan za su zo su yi wani abu da ku, mutum nawa yake zuwa ya neme ka?
Da yake yawa gare su, ba mu gane fuskar sun. Aka turo wannan yau, gobe ba wannan ne za a turo ba. Shi yasa suka goga mu wannan matsalai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kiyaye. Ita mahaifiyarki me ke damunta?
Allah, hawan jini ne yake damunta ta sanadiyar abubuwan da suka yi ta faruwa da ni.
To Allah ya kiyaye. To yanzu me kike roƙon mutane su taimaka miki da shi? Dan na san gwamnati tana ba ku maganin HIV kyauta. Na san wannan tabbas gwamnati tana bayarwa. Me kike buƙata?
Yanzu ni dai babban abin da 'yan uwana musulmi nake son su taimaka min da shi, yanzu haka duburata ban iya zama, ban iya bacci da daddare, ciwo take min, tana ruwa saboda sanadiyar abin da ya faru da ni. A taimaka min don Allah, a yi mana aiki don Allah, taimaka min kuma da
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hajiya Rima Sima Tambara, ina kwanci yanzu ta da ni, ta turo min wata bidiyo, ta ce min wata yarinya na shiga na gani. To yarinya, aski ya zo gaban goshi. Hajiya Rima Tambara ta ɗauki yaunin kominki, ta ɗauki yaunin kominki. Wani gari ne kike? Da wani layi za a kiraye ku? Kuma wa za a ce? A ina ne kuke? Ina ne gidan ku? Wa sunanki? Hajiya Rima Tambara, sai an yi appel vidéo, mun yi appel vidéo face à face ni da ke, na ganki da ido na, na gani lalle lalle za ta tura miki asibiti. Za an ɗauki yaunin ku na komi da komi. Har ya Hajiya Rima da Tambara ga ta nan ya alƙali. Ita ɗauki yaunin ki komi da komi da komi. Ni ban ne a cuce mu. Eh, akwai wanda za su ce wani sun santa ko kaza da kaza, sai ita da kanta mun yi appel vidéo, na gani face à face, ta ɗauki yaunin ki komi da komi da ke da mahaifiyarki. Insha Allah kuma sai kun samu layi an kun warke ras tukwana. Mun gode, Allah ubangiji saka da Allah ubangiji ya ƙara mata tausayi, Allah ubangiji ya ƙara mata nisan kwana, kuma Allah ubangiji ya sa kuma ku warke, Allah ubangiji ya ba ku lafiya. Su kuma masu yin irin wannan aikin, Allah ubangiji Allah shirye.
Nema mata. To jama'a, wannan bidiyon na Hassan Makeup ne, da Allah ku mun tagging ɗin shi a cikin wannan bidiyon, ina son magana da shi. Akwai magana babba akan case ɗin wannan mara lafiya. Ina son mai magana domin ya ce akwai wadda ta ɗauki nauyin
Alhamdulillah, tun da bidiyo ta ma ta isa gurin ku, to ni ma na ga bidiyon ki. To kin san da za a yi yanzu, bar in follow ɗin ki, sai ki follow back ina, sai ki tuye mi musanyan nan ba ni da ke, sai mu fara WhatsApp ni da ke. Mi appel vidéo da su a jiyan da ya kamata. Hajiya Tambara ta ɗauki nauyin komi da komi, aka ce za a yi mata komi, za a mata har sai ta samu lafiya. Wani abu sai dai mu ce Allah ubangiji ba ta lahiya. Ita kuma Hajiya Rima Tambara, Allah ubangiji biya ta, Allah ubangiji saka mata da alheri.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Sarkin Mata ya yi magana kan raba kuɗin da Murja ta yi. Sarkin Mata dai ya yi wani furici a shafinsa na TikTok cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa, inda ya ce lalle Murja ta kasance ɗaya daga cikin tamkar da dubu ɗaya tamkar dubu a cikin matan TikTok, domin kuwa Murja ta fito da wasu kuɗaɗe da ta ce za ta raba wa gajiyayyu 10,000 10,000 kowa ya samu. Lalle Sarkin Mata dama an san shi da kare haƙƙin mata, wanda haka ne saka ake cewa masu zagin Murja da masu aibata ta, yau ne gashi ta yi abin kirki, ya kamata ku fito ku yaba, musamman dai wasu abubuwan da ya yi na yabo. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani da idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Amma ni babban alfarmar da zan roƙa a gurin al'umma shine duk wanda ya ga wannan bidiyon ya kuma ji daɗin abin da na yi, to dan Allah dan Annabi ka roƙa min shiriya a gurin Ubangiji na ko ya Ubangiji. Sannan duk wanda suke cewa wai ni ce ban ga damar shiriwa ba, ni ce ban ga damar shiriwa ba ko wani abu, kai ma ka azurta kanka. Ai kana so kuma ka ga dama ka azurta kanka, ko kuma ka talauta kanka, ko kuma ka kashe kanka, ko kuma ka raya kanka. Za a zo ana cewa kaza, to komai na Allah ne. Idan Allah ya so ba ma iya shi.
Idan ka san kana da iyaye, kana da ‘ya, kana da ƙanwa, kana da yaya, dukka ba wanda ya fi jarabtan Ubangiji. Idan da ka duba iyayenmu, wata idan ka ga ma'aifiyarta, wallahi daga safe har dare tana kan dadduma tana jan carbi. Tana addu'a, ba ma ‘yarta kaɗai ba, duk wasu ‘ya'yan al'umma da ka ga suna musu addu'a. Iyaye ne da su zo wucewa su ji an zagi ɗan wani, ba ɗansu ba ne, amma da aka ga sun tsaya tsayin daka suna cewa ka mai addu'a, ka mai addu'a. Duk duniyan nan ba wanda yake son mu kaman iyayenmu, balantana ma iyayenmu mata. Iyayenmu maza suna ƙoƙari iya nasu, amma ba duk abin da da ka yi a duniyan nan, ko da idan aka ce an kama ka, duk wanda ya je wajenka da a yanka shi, wallahi ma'aifiyarka sai ta je, sai dai a yanka ta. Wallahi, wallahi yawancinmu ba tarbiyyan iyayenmu muke bi ba. Iyayenmu sun yi iyayensu. Iyayenmu a kullum wasu ma suna kan neman ilimi, suna ba mu tarbiyya irin iya inda za su iya yi. Iyayenmu mata suna ƙoƙari. Ina addu'a wanda iyayensu suke nan da rai, Allah Ubangiji ya sa mu rabu da su lafiya. Wanda Allah ya sa ya ɗau ransu, wanda Allah ya sa basu nan da rai, ya Ubangiji Allah ka haɗa su da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Dan darajan manzon Allah, dan darajan manzon Allah, duk abun da da mu gani mu yi addu'a, mu yi addu'a. Kar ku ce kun gaji da addu'a. Wallahi, wallahi Allah yana nan yana amsa addu'o'in bayin shi. Wani ma sai dab da zai rasu sai ku ga Allah ya amsa addu'o'in da kuke mai. Dan Allah mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da yi wa ‘yan uwanmu addu'a, mu ci gaba da yi wa iyayenmu addu'a, mu ci gaba da yi wa ƙannenmu mata addu'a, mu ci gaba da yi wa yayunmu mata addu'a. Ya Ubangiji, duk macen da take gidan mijinta, Allah ya zaunar da ita. Idan ke bazawara ce, idan komawa gidan mijinki shine mafi alkhairi, Allah ya komar da ke. Idan ba shine mafi alkhairi ba, ya Ubangiji Allah ya canja miki da miji na gari. ‘Yan mata da suka bar gaban iyayenmu, ya Ubangiji kai ne kaɗai mai iya shiryawa. Allah ka shirya mana su su dawo gaban iyayenmu. Allah kai ne kaɗai mai shiryawa a duk lokacin da ka ga dama. Idan duk duniyan nan da mu haɗu domin mu shirya mutum, idan baka ga dama ba, ba za ka taɓa shirya shi ba. Allah mun yi tawassuli da sunayenka kyawawa. Allah ka shirya mana ‘yan uwanmu mata da ba sa gaban iyayenmu. Allah ka shirya mana kowa da kowa. Allah ka shirya mana. Allah mun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzonka ne. Allah ka shirya wannan baiwa Allah. Allah ka shirya wannan baiwar taka. Allah ka gani tana so ta shiryu. Allah ka shirya ta. Allah duk masu irin hali irin wannan, ya Ubangiji Allah ka shirya su.
Allah, mata da suka bar gaban iyayenmu, Allah ka dawo mana da su, Allah ka dawo mana da su. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ka shirya mu, Allah ka shirya mu, Allah ka shirya mu. Allah ya Ubangiji, ka sa ƙarshen gidanmu shine aljanna. Allah ka sada mu da manzon tsira sallallahu.
To ma sauraro, a nan muka karkare labarun. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji an ce yau bana ka taɓa karon farko Hassan Makeup ya aikata aikin kirki, inda ya taimaki wata yarinya, ko kuma mu ce ya yi mata hanyar da za a yi mata aiki, sannan kuma a ba ta magani kyauta saboda tana ɗauke da cutar ƙanjamau, wanda wannan cutar ƙanjamau wasu gardawa ne suka sa mata su suna da yawa da suke mata fyaɗe da sauransu. Kana kuma kun ji cewa sarkin mata ya yi magana kan kyautan da Murja ta yi, inda ya yi yaba ta, sannan kuma ya ce lallai Murja Ibrahim Kunya ɗaya ce tamkar dubu a cikin mata, domin kuwa ta ciro kuɗi maƙudai za ta raba talakawa saboda ƙulaƙen da ake sha. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.